Da yawa ana kama waɗanda kai da gani ka san wannan ba ɗan ta'adda ba ne. Baya cikinsu, shi dai kawai daga cikin jinsin ƙabilan ne.
Na'am.
Sai a riƙe shi ko a cutar da shi ko ta kai ga har sai an kashe maƙudan kuɗi kafin a ceto shi. Kuma wannan musibar wani lokaci sai ka ga ana samun haɗin baki da wasu daga cikin jinsu su Fulanin dan a cutar da waninsu wanda sun tabbatar da mutumin kirki ne.
Na'am.
So abin da nake cewa shine jami'an tsaro, idan kuka ga cewar wannan gaskiya baya da laifi, mutumin kirki ne, babu shaida, don girman Allah ku ƙoƙari kar ku cutar da shi don kawai shi Bafulatani ne. Wannan shi ne bayanin da ma da ya kamata mu ƙara yi a nan. Malam, eh.
Gaskiya wannan gaba ce mai mahimmanci. Gaba ta farko shine a ce musu su ji tsoron Allah.
Su.
Su jami'an tsaron.
To.
Jami'an tsaro su ji tsoron Allah, su sa Allah a ransu, su tabbatar da Allah zai tambaye su aikin da suke yi. Ni'ima ce Allah ya ba su a hannunsu don su kawo canji da zaman lafiya ta hanyarsu a zamansu na masana wannan ɓangaren. Allah zai tambaye su a kai. Duk wanda aka kamo, akwai hanyoyin da ake bincike. Za a gane mai laifi ne ko ba mai laifi ba ne. Shi yasa ma a duk gidan tsaron akwai wannan ɓangaren na bincike ne zalla. Sai wanda aka musu training ake ajiye su a wannan ɓangaren. To kaga in dai har akwai adalci a ciki, dama ai harkan tsaro ana cire religion. Babu addini a harkan tsaro. Babu shi. Saboda inda ana kallon religion to ba za a yi adalci ba. Wannan musulmi ne ya zo, a to bari in ɗaga mai kafa saboda ɗan uwana ne. Wannan kirista ne, a to bari in matse shi dan ba mu addini ɗaya. Wannan ba shi da addini, bari in takura mai dan shi pagan ne. A'a. A harkan tsaro babu maganar addini. Babu maganar addini a harkan tsaro in za a yi adalci. To kaga duk wanda aka kamo ba za ka kalli addini ko kabila ba. Ba a kallon addini, ba a kallon kabila. Wannan abu biyu su sun sani jami'an tsaron. To kaga wanda suke aikin ne kamata su ji tsoron Allah, su cire wannan abun a ransu. In dai zaka kalli addinin mutum da kabilan shi to ba za ka yi adalci ba. To kaga yana da kyau kenan gwamnati, shine hikiman amfani da kwamitin tsoffin jami'an tsaron nan su sa ido. Duk inda aka kama ana da record su aka kamo, me aka yi akan su, ana bibiyan cases din. Wani ana iya zuwa kawai a je a rufe shi a manta da case din shi. Don ba shi da gata, ba shi da wanda zai iya tsaya mai kai tsaye, za a rubuta mai rubutun da ba gaskiya ba ne, don kila baya jin yaren da aka tambaye shi, ko kuma ana jin haushin shi don ba a addini ɗaya ko kabila ɗaya ba. Sai ga wani da an kawo zai ce a ai su ne kawai a kashe kawai. To kaga in dai za a ɗauki wannan ɗabi'a, su ma suna da matsala jami'an tsaron. Ya kamata gwamnati ta sa ido, shi sa na ce dole haƙƙin gwamnati ta sa ido akan jami'ai. Ta bi tsakaninta da Allah duk shari'ar da aka yi ma mutum a bi ta a tabbatar da an mai adalci ko ba a mai adalci ba. Wani hanya ce kawai take iya biyo da shi sai a kama shi. Dan na san wani da aka kama shi ziyara ya je ma ɗan uwan shi yana sai da shayi, ashe shi ne yake wannan harkar banditry ɗin, shi ɗan uwan nashi. An ji kama shi suna jin alamun jami'an tsaro suka tsallake suka gudu.
Su wa'ancan.
Su waɗancan masu laifin. Shi kuma yana zaune bai san me ake ba, yana ta game ɗin shi ma. Suka ce ina sauran, ya ce sun fita. Ina suka je, ya ce bai sani ba. Kaiwa, ya ce ni zuwa mai ne ziyara daga waje kaza. Kawai ɗaya ce ina ƙarya ne, a buga mai ankwa. Ya kai wata 3 ana wahal da shi kafin aka fahimci cewa shi bai ma san akan me aka kamo shi ba. To kaga wace irin shari'a ce za ku ɗauki wata 3 kuna azabtar da mutum a bincike? In za a binciken gaskiya ne, ɗan lokaci kankani za a ɗauka, akwai hanyoyin da ake bi za a gane inda mutum ya dosa kai tsaye. To kaga rashin sa Allah a rai ne zai sa a kamo mutum, ba za ku bi diddigin laifin shi ba, haka kawai za ku azabtar da mutum. Shi yasa a tsarin shari'a idan an kama mutum ba za a ce mai mai laifi ba, sai a ce mai suspect. Idan kuma ana shari'a ne a ce akwai tuhuma a kan shi. To kaga ai tuhuma ba a tabbatar ba, saboda me ana harkar bincike ne. To kaga yana da kyau ne a ce sai an tabbatar ne kafin a ce wane mai laifi ne. Ba wai kawai da an kama mutum saboda kana kallon kabilan shi ko addinin shi ba za ka ce kawai a mai kaza. To kaga wannan ne yake ba su waɗancan da ke ɓarnan 'yan dajin ƙarfin gwiwan, to ai ko an kawo ma ba a mana adalci, saboda haka ma bari mu ta yi yadda mun san mun zo hannu mun mutu kawai. To kaga yana da kyau wannan gaɓar gwamnati ta ƙara tunatar da jami'an tsaro su sani maganar addini da ƙabilanci a harkar tsaro babu shi.
Babu shi.
A cire shi. In za ka yi addinin ka ba za a hana ka addinin ka ba, amma ka shigo da shi cikin harkar, musamman abin da ya shafi bincike, wannan kuskure ne babba.
Kuskure ne.